Bayan hana hita da abincin da aka noma a ƙasar mu ta Nijar zuwa wata ƙasa, al'umma da dama na ba da shawarorinsu da kuma ba da gudunmuwarsu ga yadda ya kamata a ce gwamnati ya bi a kan hana hita da abincin ƙasar mu na Nijar na aka noma zuwa wata ƙasa. Bakala Sule ya yi ma sashen Hausa na kafa gidan Radio Tambara FM ƙarin haske kamar haka.
Farko dai sunana Abubakar Sule, nan ta aka ce Bakala Kwansayi. Lalle wanga abu da gwamnati ya yi, mu yi farin ciki da shi. Daidai na, daidai na haka, mun ji daɗin wanga abu da ya yi, tunda in gida bai ƙoshi ba, ba a ka abinci daji, ya yi daidai haka da ya yi.
To bayan gwamnati ta hana fitar da abinci, to wani shawara gare ku matsayin ku na waɗanda za a iya cewa kun kama ma tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou lokaci ikon shi, kuma an taba gabatar da irin wanga tsari. Matsayin ku wacce shawara za ku ba gwamnati?
To ka san lokacin Tandja, Allah ya ji kanshi, Tandja shi ka sai da ya bai kama wata doka ta abinci ya tahi a tsare ba. Tsariya, abin da tsariya ita gwamnati in ta yi niyyar sayan haci ga talaka, tunda ya ce zai irin Tandja yi. Misali in talaka na sai da mana haci jika 10, shi zai daɗa sai da 15 ko 17. Tandja ai da wannan kamfai ai bai tare hayya ba, dole na za ka tsaya ka sai da abu cikin Nijar, tunda ka san babu inda za ka samu kuɗi irin na ƙasa, ba ka ɗauka ka tai ka wahala ba. Kenan nan cikin ƙasar ka in abin duk ka san ka ɗauka ka kai kasuwa jika 10 ko 11, ka ji an ce ƙasar ka za a baka 15 babu wahala. Ai babu wani tara hayya ma. Dole kenan talakawa su yi suwa. Kenan kiran da nake gwamnati in tana da niyya ta sayan haci, kaka ta kai tun da yanzu ta hikar da kuɗin sayan haci. A je a yi annoncé a sai da talaka, in ana sai da mana jika 10, a sai ta 15 gare. Kenan ba sai an kai wurin kira ba. Ka ai kamar wasu da an kai man fetur na. Lokacin da essence muka ce a rage kuɗi, muka ce a rage kuɗi, ana ce ana iya da mai Najeriya. Da man Nijar ya sauƙi yanzu. Ai kaga wannan abu an rage su. Tunda bai yi ka tai ka zo ka sai litar kin mai na Najeriya 110, gashin dala 100 ba ko dala 100. Haka kenan ai daga haka nan. Tunda yanzu yau in an ka ce misali ma ko shi man yau aka ce maka ya komo 80 da 10, to gaba ɗaya kuma an murƙushe na Najeriya. To shi na babu ma ko ba a tai an ka tare hayya ba, ko ba a tare hayya ba. Jiki shi na an magayi. Ko ba a tare hayya ba an ka ce gwamnati na sayan haci da tsada, ko ka ɗauki su ka ɗan Najeriya ba ka saye su. Kenan aure ko su sayi. Tunda ita gwamnati sai ba riba ta za ta bi daman ta sai na dan ta fara ta sama talaka a gaba da arha. Kenan a sa kuɗi. A harkar da kuɗi tun ne ka san nan matsalar da aka muka samu Nijar. Abu lokacin da aka so ne sai a ɗauki wanda ta cikin za a yi. Misali sai a ce a ana sayan haci amma sai ga watan kaza. Daidai haci sun koma hannun 'yan kasuwa. Suna kuma wata kuma ta sai ka kenan wata riba goma da goma kenan. Amma tun sadda talaka shi karkar da mana ɗaya, mana biyu, mana uku, sa'an nan ƙawata a ce an harkar da haci ana awon su, gwamnati na sayi. Amma an kai nauyi, an ka ɗauki lokaci, an kai ta wani ɗaukar lokaci, iya kai fagen 'yan talaka sun sai ma 'yan kasuwa haci. Ka gwamnati ma tana iya ta rasa su, ko ta sai su kuma da tsadar da ba ta iya sayan su. Kenan shine kamata tun da nesa ba aka yin shi. In ka ɗauka irin takin zamanin ga, wani bi in za a raban sai da ruwa sun sabka ƙwarai, sa'an nan a ce a kawo. Shi ko abu tun da aka shibka kusa da aka yi abu, a zan ɗaukan mataki, a bar irin wancan aiki na farko da ya wuce na jahilci da aka yi. Tun da an ce wata Nijar ta ana kowa da ya san wata Nijar ta bambam da ta hwarin. Tunda ka'idodin Nijar da waya sun sake ba irin na dana ba. Kenan ya kamata a tsara aiki da ya kamata. Abu tun da nesa a zan ɗauka mai mataki. Yau ka kaka ta kusanto, ya yadda kuɗi nan da sati ɗaya, sati biyu, tun haci ba shiga hannun 'yan kasuwa ba. A dole talakawa su sai da haci, tunda in suna son sai da su, su yi wasu ayyukan da kam a gaba gare su. Amma 'yan hatsi sun ku haɗa hannun 'yan kasuwa kuma tsada za su. Kenan an kai ne abu a zai ne tsakanin da Allah tun da wuri a zan yin gaugawa. Wanga abu kuma da gwamnati ya yi, Allah ya saka mai da alheri, mun gode. Daman wanga aiki da ya yi, aiki na tsararre wanda tun can azal, tun ga duniya duk shugabannin ƙasa sai da kashi ayyaba. Irin su marigayen Kaddafi, su Tandja da sarwasu, shine aikin da suka yi. So abu da tsada su sama talaka da arha, shine a jagoranci. Ba kullum ka karkarin ka taushe talaka ba. Allah su musu albarka, Ubangiji Allah shi kare su, Allah shi kare sojojinmu, kuma Allah ya kare ƙasar mu ga makiya. Duk wanda bai san ƙasar ga dalalan mana nuhi, to Allah ya mai san mai abi ne.
Amin, amin. Bakala Sule kenan a lokacin da ya kai muna ƙarin haske dangance da hana hita da abinci da aka yi a ƙasar mu ta Nijar zuwa wata ƙasa. Ko ya tahiyar da albashi na da da yanzu yake a hali yanzu, wata malama ta yi ma sashen Hausa na kafa gidan Radio Tambara FM ƙarin haske kamar haka.
7777 na fara da ita. En 67 ne da na samu décision ta budget national. Lokacin na ina quatrième catégorie ana bani 13 500. To da ɗan abin da ake hudda sai muna ɗaukai 12 12,898. Da haka ne muka fara har muka kai zuwa retraite 2012. Yanzu muna samun dai zuwa mun ɗauki a lokacin nan 40 dai da wani 'yan bisa ne. Yanzu ga mu tun 2012 muka yi retraite, yanzu ga mu muna nan par trimestre muna ɗauka 'yan kuɗin, muna ɗauka 120,000. To da aka yi ƙarin jika 10 sai ya tashi 132,000. Kuma abin da za mu.